Saboda haka abin da yasa kuka gani haka na yi zama ne ba a nan kusa ba. Yauwa, na ɗan ƙetara ƙasashen duniya. Yauwa, na shiga Switzerland, na shiga America, na shiga South Africa, sannan kuma na shiga Thailand. Eh, sannan kuma duk da haka ɗin ni ɗan gwangwan ne.
Wata ɗan ina da kwalabe.
Ɗan gwangwan. Yauwa, na kan siya tsofaffin abubuwa mu je mu kai su gidan ƙarfe a narka. Yauwa, bayan haka kuma ina yin bidin. Ɗan bidin ne ni.
Me kuma bidin?
Bidin ma'ana irin motoci na ƙasar waje kai dangwale sai a tafa a ɗebe.
Shigo da su.
Yawa, sai a shigo da to ɗan rigigimin da duk kowanne a shiga an haye lafiya kalau, yanzu babu da bashin kowa.
Kace ka je Faransa ka yi zango zango.
Eh.
Eh.
Zango zango fallan na ba.
Eh, haka ne, haka ne.
Tun da muka ganka da Liti duk ba ma sai kai dogon bayani.
Saboda haka wannan shi kuma amini na ne, tare muka taso da shi. Yauwa. Eh, to da dai zaman wallan ƙasashe to dole da ba za ka yi wannan mafari ba. To shi ne muka ce bari mu zo mafarin mu saboda tushe. Kar ka je ka auri mutumin da ba yaran ka ba, a zo a dan samu matsala wajen bisa yau wajen cikin sako kashen gene. Yawa, to shi ne dalili.
Waye shegen?
Eh, shaguni shaguni. Eh, mu mace ka ce shaguni kenan, eh, abu da gaskiya kenan shine shaguni. Eh, ai yaran Switzerland ne. Shine shaguni. Eh, wai shaguni tushe kenan. Yawa, saboda haka su ce to shi kenan bari in shigo cikin garinmu. To shine sai na ga yarinyar da nake so. To ni gaskiya mahaifina akwai tsufa, ga talauci, ga ba kwarjini.
Eh, da na gaya ma waɗannan gogaggun 'yan duniya ne, su ma sun yi zaman abedi.
Gayan masa Liti.
Daidai ya ji ba.
A tun da ka zo da Liti ko Ya zo cikin sauƙi.
An gama.
Faka faka faka, za ku yi magana da faka faka.
To muna jin ka.
Muna jin.
Allah ya daɗa muku girma.
Amma ya ƙara mana girma gaba.
Ya ƙara muku girma. Magana ce ta aure. Don wannan karin magana ce ta rayu suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi isa Kuma kaga na saba zuwa duk sanda za a yi harkar fita kunya in kira wai ku ƙara a samu ɗan wani abu.
Muna wurin. Haka ne.
To shine na ce sai ku shige gaba a matsayin ku ne iyayen nashi, sai a samu a ɗan daddanka muku ɗan wani abu.
To kaga in dai akan sunnar raya manzo ne sallallahu alaihi wasallama, ko ba kwabo mu je kawai.
Za a je. Shi ka san ai lada biyu ne. Kuma dole kowa ya so lada.
Haka yake.
Kuma ladan nan za mu samu a duniya, mu samu a lahira.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Kuma dan lada aka sallah.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh, in ko ba lada ba a yi ba.
To abin da nake so mun ji duk kuma mun yarda da duk abin da suka zo mana.
Kwarai.
Amma ni ba zan je musu in shige musu gaba akan magana harkar aure akan ₦1,000 ba.
Kaga ku dakata. Dama ba a kyauta za a yi ba, zan ba da kuɗi.
In sun amince sun yarda, tun daga idon Liti an zo da shi shine idon mu. Ka gane?
Haka ne, haka ne, haka ne.
Sai dai a bamu bugun Abuja uku uku.
Kai dama haka kake, bari in gaya ma, an sha yi ma tasau da kanwarka, an sha ganin ku kun zauna, amma tun da nake ban taba zuwa na gaya wani ba.
To ai ne da gode wa Allah, kai ta san kan ne tsakanin na ni da kai. Kai ma sha ganin ka da yayanka.
To Allah ya Kai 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 kai.
An far
To wai me wannan na tone tone? Kun zo ne kan musula a je wajen ɗaurin auren nan.
Haka yake.
Mu je ko kuma a'a kuna so ne ku mana wani bincike.
Ai, ka ƙyale Ka ƙyale shi kar ta san kar Alhaji.
Da tona asiri.
Kana ji, ba komai. Za ku ji bayani daga gare shi.
Aka za a bayar.
To hakan za a yi?
Eh, amma za mu zuba mai fa.
Eh, za ku zuba mai mana a jiyunku, amma ba ka san ba ko?
A ba ka san ku ba.
Ai ni matsala na da kai, kai ga ka kana tare da shi za ka yaga ma.
Ni abin da nake so da kai ka fuskanta shine al'amarin in aka ce ma yau aiki ne na lada.
Ne.
Ko da ba ko ɗari sai ka je ka yi shi.
Ai, ni ma Ni ma ba ce ma na yi ba zan yi ladan ba, amma na ce ina son in yi ci biyu.
Ai sunna ce za a raya.
In samu ladan a duniya, in samu ladan a lahira.
A ƙwarfan fu. Wallahi hamu kwanakin baya a ƙwarfan fu aka taso shi. Ca ake kwarto kwarto kwarto.
Wa?
Ya cire saura kirka, Allah dai tsare.
A'a, kai baka san labarin ba, wani ne dai ya zo da wuka. Da ya zo da wuka, mutumin ka ya je karɓar wukan, sai ya ga yayo kansa sai ya ware. Amma da ana zaune sai ya ringi cika baki.
Shi isa nake ce masa ya tsaya ya zo waje na in ringa tsima shi ina bashi maganin tauri saboda gaba.